A'udhu billahi samilu alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci daga Kwankwasiya Reporters TV. Sunana Dr. Mansur Hassan Hussein. Bayan kafuwar babban birnin musulunci na Madina a shekarar 622, musulmi sun fantsama a faɗin duniya domin ganin sun yada addinin musulunci, wasu ta fuskar kasuwanci, wasu kuma ta fuskar neman ilimi. Babban abin da ya kawo nasara a cikin wannan yada addinin musulunci shine kyawawan ɗabi'u na al'ummar musulmi a guraren da suka samu kansu bayan fantsama a faɗin duniya. Hakan ya ɗauki kamar ƙarni guda ɗaya, wato shekara 100 kenan, wajen yaɗa shi wannan addinin musulunci, wanda daga bisani dukkanin yankin Larabawa sun karɓi addinin musulunci, sannan wani ɓangare na kudancin ƙasashen Turai shi ma sun karɓi wannan addinin musulunci wanda ya tumbatsa a wannan yanki. Yankin gabashin Afirka ya kasance yanki wanda kusan gaba ɗaya shi wannan addini na musulunci namu ya mamaye, sakamakon wannan yaɗuwa da addinin musulunci yake ta fuskar kasuwanci da sauran mu'amalat na duniya da ake gabatarwa a kowane lokaci. Wannan ya dangane da gabashin duniya mafi nisa, wato iyakokin ƙasar Sin, wato China, da ƙasar India. A wannan lokaci musulmi sun fuskanci ƙalubale da dama. Daga cikin wannan ƙalubale sun haɗar da korar Mongol na ƙasar Bagadaza da sauran yaƙe-yaƙe wanda sauran addinai suka dinga jagoranta don ganin sun wargaze ita wannan daula ta musulunci. Sakamakon haɗin kai na musulmi a wannan lokaci, dukkanin wannan ƙalubale an samu nasara, ba a wargaza ita wannan daula ta musulunci ba, har sai da ta kai a ƙarshen a farawa daga ƙarni na 18 aka samu fara lalacewar tarbiyya ta shugabancin musulunci na wannan lokaci, wanda daga bisani a shekarar 1920 Turawan mulkin mallaka suka samu nasarar mai da ita wannan daula ta musulunci ƙarƙashin ikonsu. Farkon lamarin ya faru ne sakamakon cin amana da Mir Jafar ya yi a wannan lokaci, a sanadiyar samun nasara da ya yi a kan Sultan Bengal na ƙasar Mongol na India. Farkon lamarin ya faru ne sakamakon cin amana da Mir Jafar ya yi sanadiyar sayansa da Turawan yamma suka yi a wannan lokaci don ganin an rusa ita wannan daula ta musulunci. Wannan ya sa an samu nasara akan Sultan Bengal. Wannan ya yi sanadiyar samun nasara akan Sultan a Bengal da kuma karɓe yankin Mughal na India. Mutum da ake kira Muhammad Ali, wanda ya zo ƙasar Misra a shekarar 1801, tabbas ya taimaka wajen raunana ita wannan babbar masarauta da ke Istanbul. Ya taimaka wa ƙasar ta Misra wajen rusa wannan daula ta musulunci a daidai lokacin da arewacin Afirka yake ƙarƙashin kulawar Turawan mulkin mallaka. Daga bisani ya ba wa Turawan Birtaniya matsuguni domin su mamaye yankin Jerusalem da kuma waɗanda suka taimaka wa Turawan Birtaniya wajen ganin an saka dukkanin al'ummar Larabawa yin tawaye ga ita wannan daula ta musulunci. Dukkanin wannan al'amura sun faru ne a yaƙin duniya na farko da ya faru a wannan lokaci. Na uku kuma ya kasance shine mafi muni a cikin wannan waƙi'a da ta faru a wannan lokaci. Idan muka dubi yadda shugabancin Larabawa na wannan lokaci, san kansu da san kai na jagororinsu na wannan yanki ya yi sanadiyar rusa ita wannan daula, daga ciki har da gwamnan Makka na wannan lokaci, wanda Othman shi ya naɗa wannan gwamnan Makka, amma sai ya kasance shi ya jagoranci rusa ita wannan daula ta musulunci. Wannan ya yi sanadin da dukkanin yanki na Larabawa ya koma ƙarƙashin kulawar Turawan mulkin mallaka, wato Turawan yamma. Masu kallo, iya abin da za mu kawo muku kenan a gabatarwa na wannan shiri. A shirinmu na gaba za mu fara tattaunawa akan ƙarfin tattalin arziki Na su waɗannan ƙasashen musulmi da kuma tasiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Ne naku Dr. Mansur Hassan daga Kwankwasiyya Reporters TV.